Kenan sai na ce to, suka ce in saurare su, za su aiko man da, amma zan biya ko fan 6 ne, na manta. Amma kuma su suka ce za su mayar mani. In na biya, in aika musu da receipt, za su biya, za su mayar mani. Na biya, in aika musu da receipt. To shi ina zaune sai ga slip. Na sa hannu aka mun parcel. Na buɗe sai na ga glasses ne. To daga nan na fara amfani da glasses 1960. Na fara amfani da glasses. To ina nan ina jiran a course number 5 na ADO. Sai aka ce ai an ce daga number 4 ɗin nan an gama. Na ce, "What?" Na yi katankatana kenan. Abin da nake jira a ce an soke. Shikenan sai ina nan ina jira dai, ina ta addu'a, ina hoping. Akwai wani Ahmadu, doctor wani yana da asibiti a Kaduna, wai multi clinic. Lokacin shi kuma ya gama HSC nashi kenan a Keffi. Sai ya zo sai ya ce min to, tunda an ce an soke wannan course, mu yi apply. BBC suna neman ma'aikata. Mu yi apply mana. Sai na ce to. Ya je ya yi apply, ni kuma na ce a anya. Kar in yi saurin apply dai, bari dai in dakata tukuna in gani. Shi ko ya apply BBC har suka ɗauke shi. To sannan can sai aka ce ai Sardauna ya ce za a ƙara course guda. Number 5 kenan. Na ce alhamdulillah, alhamdulillah. To muka yi apply, aka ɗauke mu. Muka je muka fara October 1961. October 1961. Muka je muka fara. Muka going through dai courses iri, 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 iri. Na hawa dutse ne, na census ne, duk abubuwa dai. Har zuwa 1962 muka gama. Da muka gama, shi dama course supervisor ɗin namu wani bature, tsohon DO ne. Don tsofaffin DO ne suka karantar da mu. Sai ya ce da ni da Aliyu Jama'a, ya ce min zan aika ku, kun gama karatu, kun gama course. Zan aika ku inda za ku je ku yi aiki. Inda za ku yi aikin nan, in kuka yi kuka gama lafiya lau, ba inda zai gagare ku aiki a nan arewa. Eh, ce to, mun gode. Shikenan sai ya tura mu ƙasan Benue. Aliyu ya je hutu Kafanchan. Muka rabu cewa ni kuma zan, in lokaci ya yi, zan shiga jirgi sai mu je, sai ya zo ya join nawa a Kafanchan station, sai mu jera mu tafi Makurdi. Da na zo na same shi sai ya ce min ai an canza mashi posting nashi. Shi zai je Kano ne yanzu. Maimakon Benue. Saboda lokacin nan ana inquiry na Sarkin Kano Sanusi. DO Bature shi ne ke in charge of treasury. Sai ya ce yana neman a turo mashi, alaikum salam, a turo mashi wani ADO wanda yake ya san aikin treasury, wanda zai taimaka mashi. To shi ko supervisor namu yake ya san mu sarai, sai ya ce to Aliyu ya tafi. Aliyu Jama'a. Sai aka tura shi ya tafi. Ni kuma na tafi Benue. Na je Benue November 1962.
December, January, February, March, April, May. Ina nan a Tiv Division. Da muka je Benue ɗin, Tiv Division aka tura ni. To lokacin nan Tiv Division ɗin ba su da NA, an rushe NA ɗinsu saboda tarzoma da suka yi, zanga-zanga da tawaye da kashe-kashe. To saboda haka DO shine kantomansu. To ADO kuma su ne kaman kansiloli. To ni sai aka bani ina in charge of, ina kula da prison da police. Lokacin akwai NA police. Prison, police da court. Ni nake kula da su. To ina nan har wajen May. Sai aka ce kuma an naɗa ni Provincial Census Officer na Benue. Saboda haka sai na dawo Makurdi da zama. Har aka yi census ɗin 1963. Aka yi aka gama. Muka miƙa masu. Sai na koma Tiv Division. Na koma can, da na koma Tiv Division, lokacin nan ana gab da za a fara riot. To, sai aka sa ni in charge of administration. Aka ce in charge of administration. Sai ina nan zuwa February 1964 kenan. To a lokacin nan ne riot ɗin ya ɓarke. Riot ya ɓarke. Aka yi ta dai fama dai as usual dai wanda zai in charge da ya abin da sauransu. To, da ya sauƙi, da ya sauƙi, to shi kenan sai aka yi posting nawa kuma Lafiyan Barebari. Division, lokacin tana division, divisional officer Lafiyan Barebari. To na je Lafiyan Barebari as divisional officer, na yi kamar wata 5 ko 6 ne. Sai kuma aka sake posting nawa kuma na koma kuma divisional officer Wukari. Da yake yanzu tana Taraba ba. Ina can aka yi coup, 1966 coup. Ina can aka yi. 1967 sai aka yi man posting kuma zuwa Yola, Adamawa Division kenan. Na je Adamawa, shi kuma na yi kamar wata 3, sai aka yi posting nawa kuma Muri Division, wanda headquarters na Jalingo ne. Sai aka yi posting nawa nan. To, zuwa 1966 kenan. Zuwa 1967, 1967 shine sai na zo hutu a Zaria. Sai DO office ya ce mini, "A mutanen Yola." Sai na ce mishi, "A'a, ba Yola ba, Wukari." Sai ya ce, "A'a, ka koma Yola, za a koma Yola." Sai na ce, "A'a, ni da na fara hutu yanzu?" Sai ya ce min, to, su provincial secretaries, residents wato, residents, suna nan suna meeting a Kaduna. Abin da za ka yi yanzu, ka je ka same su da resident na Bauchi, provincial secretary na Bauchi da na Adamawa, ka same su, su haɗa kansu, su baka kwanakin da za su baka, Da hotuna. Dan shi na Bauchi, wanda zai je, wanda za a tashe shi daga Bauchi, ya ce ba zai saki DO shi ba sai nashi ya zo sabo. To, shi kuma yana jiran ni kuma a karɓe, in kama aiki ne a Yola. Na Yola shi ne ya zo Bauchi. Sai ya zo sannan zai sake. Yauwa. Shi kenan dai, na je na same su, muka tattauna, suka ce min to sun ba ni kwana 14. In je in ci gaba da hutu. Bayan kwana 14 in tafi Yola. Na tafi. To, Jalingo zuwa 67, da na zo hutu, wanda ya gaya min cewa na koma Yola ɗin. Na koma Muri. Da na koma Muri, a Jalingo kenan. 67 na ce. 67. A'a, 66. Sorry. 67 ne na je hutu. Eh, aka gaya min cewa za ni. Na fara ruɗewa fa. Na fara ruɗewa. 67. 67. An dai posting nawa Zaria. Zaria lokacin ita ce headquarters na North Central State. Kaduna State kenan yanzu. Zaria tana headquarters na North Central State. Aka yi posting na dawo Zaria. Na dawo Zaria, to dama akwai shiri za ni course a UK, a London, London School of Economics, a October 67. July ne na zo 67, na kama hanya na tafi London, na tafi UK. To ina nan a London School of Economics har mun gama August 68. A lokacin nan kuma gwamnatin Norway sun yi offering scholarship to students na Commonwealth. Za su tafi International Summer School a Norway, Oslo kenan, Oslo. To sai shi course supervisor namu, da yake mun shaƙu da shi, shi kuma a nan London School of Economics, saboda ya yi DO a Zaria, wanda muka saba da zuwa nan, sai ya ba da sunana. Shi kenan, lokaci ya yi na tafi, wata ɗaya ne. To, muka gama August 68. Muna gamawa na je na shirya, na dawo gida August 68. Na dawo. Lokacin nan headquarters na state ɗin ya koma Kaduna. Saboda haka sai na tafi Kaduna. An yi posting, aka ce ni ne Principal Assistant Secretary. Principal Assistant Secretary. Ina nan Principal Assistant Secretary, sai kuma aka ce in tafi Acting Secretary na Scholarship Board. Ai na Civil Service Commission. Na je na kama aiki a Civil Service Commission da ko kwana 7 ne, sai aka ce to kuma in zo in tafi Kantoman Kaduna. To, na je Kantoman Kaduna.
Nan a Kantoman Kaduna daga 1969 zuwa June 1970. To, sannan sai wani abu ya haɗa ni da shugabanni. Ba su iya da ni ba. Shi kenan sai suka ce a tura ni wani wuri. Sai aka kai ni Katsina. Special duties. Lokacin nan an yi local government reform a Zaria, a Kaduna. Aka yi creating waɗansu administrative areas. Kano suka aiko aka zo aka tambaye mu, aka nuna musu yadda aka yi, yadda muka tsara abin, aka tsara, aka gaya musu, suka tafi, suka je nan da nan suka ci gaba. Amma mu nan Kaduna ba a yi komai ba a bisa kai. Gashi dai on paper An yi local government reform, an creating administrative area, amma kuma ba a komai ba.
An rubuta. Ba
Sai aka ce to yanzu ya kamata su administrative area su yi taking off. Saboda haka ni a tura ni Kano, ai Katsina. Mamman Daku yake provincial secretary a nan Zaria, shi ya yi na Zaria. Wani Mr. Marshall ya yi na Kaduna. Na tafi Katsina. Wata 3 mun gama komai da komai. Aka ce in dawo. Na dawo, idan an ce, saboda abin da ya shiga tsakaninmu da shugabanni da na ce, idan provincial secretary na Katsina, Allah ya ji ƙanshi, Aminu Salihu, in ya ce ma gwamna Shehu ya dawo, Shehu zai dawo, sai gwamna ya ce, "Ka bashi can, a bashi can, a bashi can."
Ya zauna.
Eh. To har ran nan wani abu ya faru a establishment. SMG ya je ya ce ma gwamna Shehu zai dawo. Gwamna ya ce a bashi can, sai ya ce a ba saura, a bashi can. Dole ya dawo. Dole ya dawo. Saboda in bai dawo ba, a halin da ake ciki yanzu, establishment tana iya kama wuta. Ba wuta ko abin nan ba, yauwa.
Na ma'ana.
Eh. Sai ce to shikenan. Aka dawo ne na kama aiki establishment. Ina nan a establishment, na yi kaman gani 1970, na yi kaman shekara 2. Sai aka ce in koma kuma secretary na Civil Service Commission. Again, na koma nan Civil Service Commission. Har zuwa 1970, har zuwa 1973. Sai aka maishe ni under secretary cabinet and security. Saboda haka sai na tashi na koma wajen security. To ina nan security 1975 na tafi course a London again.
Ka sake koma.
Eh, sai Murtala ya coup. Murtala ya coup. July Murtala ya coup. August na dawo Kaduna, na dawo. To ina nan sai aka kawo Usman Jibrin gwamna. To shi ne ya naɗa ni SMG, ai, permanent secretary. 1975 ya naɗa ni permanent secretary. To, 1975 ɗin nan,